Next. Wadda ta ce, "Malama, ina miki fatan alkhairi. Malama, ni ce nake da saurayi, idan ya zo zance gurina sai ya ce sai na zauna kusa da shi, babu gap tsakaninmu. Idan mun zauna kusa da shi zai fasa aure na. To ya zai ke fasa auren dan abu?" A takbir! Idan ya fasa auren sai me? Ke bayarwa Allah, ki saurare ni. Daga yau na baki shara, wallahi billahi ya fasa auren, Allah zai baki wanda ya fi shi sau 10. In dai don tsoron Allah kika yi ya fasa auren, ke ma kin san ba son ki yake yi ba, mugu mugu, ba son auren yake yi ba, ƙarya yake yi. Kina ji na? Bari ki ji, so yake yaudare ki, ya lalata ki, ya gudu. Idan auren ki yake so yi da gaske, me kuma no gap? Wace kalma ce no gap? Ke ma kin san ba auren ki ba, yana so ki zo no gap ne, ya dinga dan tattaba ki, ya tattaba ki haka, ya miki mugunta. Ki rubuta masa text, ki rubuta masa text, ki ce na fahimci cewa wannan soyayya nan ba inda zai je, tunda kai saboda close gap kake so, ni baran iya hirar no gap ba. Ka je Allah ya haɗa ka da rabonka, ni ma Allah ya haɗa da rabona. Goge nan mashi, bloka shi, blocking din shi. Kin ji? Yaya zaki? Na gaya miki ko? Ki rabu da shi, ba alkhairi ba ne ma rayuwanki. Ki rabu da shi, ba alkhairi ba ne a rayuwanki. Ba saurayin kirki ba ne da ke. Wannan takarda ta taimaki sauran mata ne masu no gap. Wallahi zai miki illar da kare ba zai ci ba. Wallahi zai cuce ki. Muna ganewa? Ta. Salamu alaikum. Ina yi wa malama barka da zuwa. Dan Allah, menene hukuncin matar da menene aka ba da aurenta ne ko menene, yau tana gida, gobe tana gidansu. Abin ya zame mata ɗabi'a, mijinta ya fita, ita ma ta fita. In an taya an gaya mata gaskiya, sai ta ce rashin ƙauna ce. Abin ya fara zama al'ada a gurin. Don Allah a ja hankalinmu game da mutuncin gidan miji. Bi salam. Wanda mutuncin gidan miji? Ba ta da iyaye ne? Ni muna ganewa, kullum ina zan yi wannan misalin irin wannan matsalan da iyayena nake yi. Na yi aure a Bauchi. Jiya na yi darasi akan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula. Ba mu yi ba? Babana, lokacin da na yi aure daga Bauchi zan je, yana Barkin Ladi lokacin. Zan je Barkin Ladi a Plateau State. Bayan wata 7 da aure na, ya hana ni shiga gida, tsayar da ni yayi. Me na zo yi a gida bayan wata 7? Ban yi shekara ba. Wallahi da ƙyar na shiga gida. Da ƙyar na shiga gida. Ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya ya rasu. Shikenan, ranar uku sai kira ni. Mijina sai kira ni. Sai ya ce mun, "Precious, yaushe za ku dawo?" Sai na ce, "Your Highness, mutuwa fa aka yi." Sai babana ya ji. Sai ya ce, "Waye ne?" Sai na ce, "Mijina ne." Me ya ce? Sai na ce, a ce waye, wai yaushe za mu dawo? Driver sai ya ɗaga kawai zuba mota, ba mu yi wanka ba, ya ce ku tafi gida. Ƙanina ne uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi billahi ya rasu, ya ce ku tafi gida. Haka muka dawo muna kuka, kuma bai ce komai, sai ya ce kun dawo da yana gani nan kuma bai ce komai ba. Haka muka koma. So wani lokacin laifin iyaye ne. Mun gane wannan, dole mu koya wa yaran mu zaman aure. Amma idan za a yi suna, ki kira yarki ta fito ku je suna. Kowane biki, ko miji ya sani bai sani ba, ki kira ta ku fita. Asibiti ki ce ta fito dole, ko miji ya sani ko bai sani ba. Yau tana gida, gobe tana gida. In gidanku take zuwa, ke ba za ki mata magana ba? Babanta ba zai mata magana ba? Wannan ba yawan rashin mutunci ba? Ta fita yau, ta fita gobe. Kuma idan an zo an yi magana, sai a ce za a raba ta da danginta ne. Ke, wannan zaman aure ne? Kullum tana titi tana terere. Gaskiyan al'amari ya kamata ko mu yi wa kawunan mu fada. Iyaye, mu kama mutuncinmu da girmanmu na iyaye. Mu bar 'ya'yanmu su zauna a aure. Wannan tereren fa a titi ba zai mana ba fa.
Maza kuma ina jan hankalinsu, abin da ya kamata a bar mata a bar su, ba wai a kama su a ɗaure su komai a hana su fita ba. Idan har ya kamata abin da za a je gidanku, ita ma ka bata ta je gidansu. So tarin yawa maza abin da suke shine, idan bikin gidansu ne da tereren gidansu, zai ce mata ta je terere, ko shekara ɗaya ne ake yi a gidansu, ba zai hana ta ba. Amma idan na gidansu ne, so ɗaya ma sai hana mata zuwa. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ita ma iyaye ne da ita, ita ma zumunci ne a kanta. Amma dai mata gaskiya mu daina yawon terere. Sannan wannan tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya karo lafiya da imani, Allah ya ji kan wayanda ko wayanda suka riga mu ko idan da ransu Allah ya sauke, Allah ya ji kan iyaye da ko mene, idan da ransu Allah ya sa jinkiri ya yi amfani. Malama, muna barar addu'a ga iyaye da yaranmu wanda za su yi jarabawa da iyayen mijina, Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi." Allah Ubangiji ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Kusan kowa an hada cikin wannan addu'an. Ubangiji rahama, Ubangiji kowa ya amsa, Allah ya amsa. Iyayen mijinki, Ubangiji rahama, Ubangiji kowa ya musu rahama, Allah ya zaunar da ke da mijinki lafiya da mu baki ɗaya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Musulmai ƴan uwa su ga mu gidan gaskiya, Allah ya ji su rahama, ki haske kabarukan su. Idan namu ya zo, Allah ka samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirari da hisabin ka, yaran marayu min ya julal wal ikram. Yara da za su rubuta exam na boko, na islamiyya, na arabiya, Allah Ubangiji ya ba su sa'a, Allah ya sa musu natsuwa, abin da za a tambaye su Allah ya ba su ikon ganewa. Ya Allah, muna roƙon ka ƴaƴanmu da suke tertiary institutions, wanda suke secondary school, Allah ya ba su sa'an jarabawa, Allah ya ba su sa'a, Allah ya sa abin da suke karanta ya mana amfani baki ɗaya. Yaran mu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu sara suka, masu bandit, kidnapping, Boko Haram, Allah ya shirya mana da su, ya gane mana da su, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da bala'i, Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a, Allah ya ƙara fa mana asiri duniya da lahira.